Game da abin da ya faru da ɗanmu Lieutenant Efe Isaac, wanda ya rasa ransa yayin ƙoƙari a ceto yara waɗanda 'yan ta'adda sun ɗebe su sun kai su cikin daji. A daidai lokacin da wannan abun ya faru, da aka harbi shi ɗanmu lokacin, kuma na ba da gaskiya, wannan farin kaya ba a wurin, sojoji ne dukansu, su suka ɗauki wannan hoto. Yayin da suke so su ɗauke shi daga ƙasa, a ɗauke shi daga ƙasa a sa shi a babur da suka tafi da su. Sai ne aka ɗauki wannan hoton ana yi haka. To, ni ma da safe da na buɗe waya sai na gan shi. Na gan shi, na ce, "A'a, wannan wani hoto kenan?" To, wannan hoto yana daɗa tsinke zuciyar mutane. Muna roƙonku, ku da kuka zama masu media houses, duk wanda ya yi abu a deleting nashi, so that kada ya ci gaba. Ba ma so wani ya ɗauka ya tura wannan, wannan ya tura wannan. Gaskiya ba kyau. Yaro na ya kira ni ƙarfe 3 na safe cewa an ce masa ya zo ya kai jami'an sojoji zuwa daga neman 'ya'yan da suka ɓata. Bayan ya kira ni, na ce mishi, "To, ya za mu yi da iri wannan?" Sai na ce, "To, mu koma ga Ubangiji." Bayan haka ya fita, suka kama hanya suka tafi. Yayin da suna tafiya, ina neman sa a waya, ban same sa ba. Bayan jim kaɗan na same shi. Bayan da na same shi, ya ce yanzu suna cikin daji. Sai na ce, "To, Allah kiyaye." Ba mu sake yi magana kuma ba sai da commanding officer nashi ya kira ni, ya yi gaisuwa. Bayan gaisuwa ya ce, "To, mu yi haƙuri fa, ɗanka mai suna kaza an kashe shi. Sun gamu da 'yan bindiga ko kuma bandits suka buɗe wuta, a nan take aka same shi ya mutu."
Lieutenant Isaac Felix Ademe ƙanina ne, kuma gaskiya lokacin da labarin rasuwan ya zo ya same mu, ba mu ɗauke shi da sauƙi ba, domin ba wanda za a ce a kawo mishi irin labarin nan, wanda ka san kana tare ko kuma kana da begen zai gina gida, zai zama wanda zai ɗaukaka iyali, a lokaci ɗaya haka mutuwa ya zo ya ɗauke shi, yana da zafi. Bai zo mana da sauƙi ba sam.
Kowa tun da abin ya faru suna cikin hawaye, suna cikin kuka. Da kana zuwa regulars na da muka yi aiki tare muka marabu, shine kana ta ji mu suna ta kira. Kowa na kira da kuka, ihu yake buga. To, mutanen ba su ji daɗi ba, amma ya suka iya? Rai ya riga ya fita, baya dawowa. Ko mun so ko ba mu so ba, dole mu yi haƙuri.
Akwai wani bayani da ya biyo baya ko kira daga gwamnatin jihar Oyo, gwamnatin tarayya ko kuma ita rundunar sojin Najeriya?
Iyakar soja kiran da suka yi mini, ba wani gwamnati ko kuma mutum da ya sake kira iri ta hukuma, babu. Sai dai tsakanina da CO shine kaɗai, ba wani. Ina kira da babban murya, musamman GOC 2D Ibadan. Ko da shike ban san me ya faru ba, amma An sa ka shugaba ba kaɗai waɗanda suna sojoji ba, shugaba na kare rayun na mutane. Yana da kyau ya dinga bude kunni ya ji kukan kanana. Sannan boye-boye magana kamar irin mutuwa akan cewa kana yin haka don ka goyi bayan wani na son zuciyansa, kada domin nashi aiki ya bashi, ba shi da kyau. A yi gaskiya. Bayan haka shi ya sa ba su iya sun gaya ma gwamnatin Oyo ba a maganan mutuwan shi ofisan. Shi gwamnan Oyo ya sami labari ta hanyarsa ta gurin lokacin da mutanen garin sun nuna amincewa da abin da ke tafiya da 'ya'yansu. To, tun da abin ya kasance haka, ba abin da suka faɗa wanda zai sa mu ce yaronmu ya yi aiki mai kyau. Dama daga gurinsu ne za a ji cewa sun yabe shi, amma za su ba shi honour ne a duk yadda ya mutu a Oyo din ne kuma ta gwamnatin Oyo. To, tun da army ko ba su communicating ba, shi kuma gwamnan da ya jira, ya jira bai yi ba, kawai have to come on the air. To, gaskiya wannan ba daɗi. Amma duk da haka nake roƙonsu su dubo gefenmu. Yaron nan ya fito daga iyaye. Ko shi ya mutu, akwai iyayensa. Ya kamata a ce a waiwayi baya a ce ma iyayensa, kai, ga abin da ya faru, ku yi hakuri.
Kamar yadda babanmu ya faɗa, zan fara da gwamnatin Adamawa, domin ɗan shi ne, kuma da a ce nan gaba inda Allah ya bar shi, da Adamawa za ta yi fahariya da shi. A yanzu ɗin ma da mutuwan shi, Adamawa na fahariya da shi, domin yanayin yanda ya jajirce ya shiga cikin wannan aiki.
The governor of Adamawa, muna roƙonsa, muna kuka zuwa gare shi, ya taimaka ya idar da kukanmu zuwa ga Gwamna Seyi Makinde, gwamnan Oyo State, game da abin da ya faru da ɗanmu Lieutenant Efe Isaac, wanda ya rasa ransa yayin kokari a ceto yara waɗanda 'yan ta'adda sun ɗebe su sun kai su cikin daji. Roƙonmu zuwa gwamna, ka taimaka domin gwamna na Oyo ya san cewa iyayen wannan officer suna cikin kuncin zafin zuciya bisa ga rashin.